Yadda za ku cire background image cikin sauƙi tare da amfani da wannan application ɗin Canva. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video, in Allah ya da, zan muku bayani yadda za ku cire background image tare da amfani da Canva. Wannan shine part 4 na video na wato graphic design class ɗinmu da muke a YouTube ɗin nan, a wannan page na wani AJY Media. Saboda haka a yau, in Allah ya da, zan muku bayani yadda za ku cire background image. Kowane irin background kake so ka cire background na bayanka, so duk a yau in Allah ya da zan nuna muku yadda za ku cire, domin yana da matukan amfani a matsayinka na graphic designer ka dinga cire backgrounds. Wasu backgrounds sun zaka ga basu da kyau, kana so ka yi amfani da su, musamman kana so ka haɗa thumbnail ko posters ko flyers ma. To kun ga dole sai ka cire background ɗin, wasu basu da kyau. So a yau in Allah ya da zan nuna muku yadda za ku cire wannan background ɗin cikin sauƙi. Haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa kan video ɗin ku ga yadda ake cire background ɗin. Ka shigo kan Canva application ɗinka, sai ka je kan wannan alamar plus sign. Kun san cire background yana da matuƙar amfani sosai, musamman waɗanda suke graphic design. Misali, za ka haɗa thumbnail, wato idan na ce thumbnail shine hoton da kuke gani kafin ku kalla video a YouTube. So wannan shi ake kira da thumbnail. Misali, kamar yanzu kana so ka haɗa thumbnail, sai ka zaɓa abin da kake so za ka haɗa thumbnail. Kaga in za ka sa hoto, dole ya kamata ka cire background. Sannan waɗanda za su yi design irin su flyers, su abin da ya shafi posters, kaga dole sai ka cire, ba za ka ce za ka sa da background ba, dole sai ka cire background ɗin tukunna kafin flyer ɗin ko poster ɗin yayi kyau sosai. Kun ga duka waɗannan sai da aka cika background kafin a yi amfani da su. Kun ga yadda ya fito da kyau. So yanzu misali, in kana so ka cika background, za ka ɗauko image ɗin, sai ka je kan gallery ɗinka ka ɗauko image ɗin da kake so ka yi amfani. Kun ga na danna nan, bari na ɗauko image ɗin da nake so na yi amfani da shi. Misali, ga hoton president namu Ahmad Bola Tinubu ko. So yanzu sai na danna add to page. Ina dannawa za ku ga yadda zai yi. Kun ga yanzu na shiga ko, ga hoton mu na zan iya ƙara mai size idan ina so. Gashi nan na ƙara mai size yadda nake so. So yanzu kawai abin da zan yi shine, the next thing, sai na je kan effect. Za ku ga effect a nan, gashi nan. Sai ka danna kan effect, sai ka danna kan BG remover. Za ka duba inda aka sa BG remover, maybe naka yana can ƙarshe. In kuma naka yana farko, sai ka danna kawai. Kana dannawa shikenan, ka cire background ɗin automatic, gashi very clear. Kawai yanzu abin da zan yi, za mu yi downloading. Zan nuna muku yadda za ku yi downloading transparent, saboda yanzu ka ce za ka yi downloading, kun ga akwai background baki a fari a baya, so zai iya fito da wannan background. Amma ba ka son background shine zan nuna muku a ƙarshen bidiyon. Sannan idan kana so ka ɗan, za ka iya danna kan waɗannan layukan, ga sunan, ka ɗan yi misali idan kana son ka ɗan yi ƙara adjusting wani abu, ga sunan irin waɗannan brush size da mene duka za ka iya adjusting ɗinsu, ga sunan dai. Idan akwai inda ma ka ga cewa bai fita da kyau ba, so za ka iya amfani da waɗannan plus and minus ɗin nan ka ɗan adjusting duka. Saboda haka wannan abu ne mai sauƙi. So yanzu amma wannan ba free ba ne, sai ga wanda suka yi subscribing Canva Pro tukunna kafin su iya samun, su iya amfani da wannan for free. So duk wanda ke so Canva Pro, to zai iya min comment, ya yi comment, in Allah da zan faɗa mai yadda zai samu Canva Pro. Saboda haka sai ka je ka danna kan nan ko ka danna nan, duk inda kake so. Bayan ka danna, sai ka danna kan download. Bayan ka danna kan download ɗin nan, sai ka danna kan wannan tukunna. Idan baka danna kan wannan ba, zai fito maka da farin background. Amma in ka danna transparent background ɗin nan, sannan ka danna save download settings in ka ga dama, so sai ka danna download ɗin nan, shikenan zaka ga Canva ɗinka ya fi, zaka ga hotonka ya fito babu background, kuma zaka ga yayi clear sosai. Saboda haka ina fatan kun amfana da wannan video ɗin. Kar ku manta ku yi liking ga wannan video, ku danna subscribe, sannan ku yi mana comment. Duk mai tambaya zai iya mana tambaya. Idan akwai bidiyon da kuke so a yi muku, sai ku faɗa mana a comment section. Kun gani yadda design ɗin ya fita, gashi nan kun ga, so yayi kyau sosai. Gashi nan babu wani rashin fita ko wani fari-fari duk ko wani background ɗin yana nan, babu komai, yayi kyau sosai. So yanzu za mu iya zuwa, misali idan kana so ka yi design a Pixel Lab ne ko a CapCut ne, ko kuma kana son ka danna ka sa shi ko a ina kake so ka yi design. Yanzu muna ɗauko shi, za ku ga ba background. Bari na ɗauko image ɗin ku gani, na yi importing. Kun ga wannan, kun gan shi. So kun ga sai na danna ma, kun gani babu background, kun gani da kuma akwai background. Kun ga inda ya fita da kyau. Yanzu sai na haɗa thumbnail ɗina da nake so, ko flyer ko poster da nake so na haɗa. Ina fatan kun amfana da wannan video ɗin. So sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.